Any government since the Fourth Republic, and probably since independence over this period. No government in the Fourth Republic has created this number of jobs in this period. Notwithstanding, and all of this is under very trying circumstances since 2020. And you can imagine if the global economic environment were benign, not facing all of these shocks, you can tell, you can see that we would have even done more than the 2.1 million jobs but about that we have done. But this is not enough. We have done 2.1 million jobs, more than any other government that has come before, but it is not enough.
It is important to note that all members of parliament agree that we must prosecute this bill. And therefore, I must warn that any attempt that anybody would want to clothe this bill with political colors will suffer non-passage of the bill. I do not understand why some people would want to say, if all Ghanaians, and in fact, when we met as a committee, it is not one-sided hearing. We spent some time on this until we presented our report. Some members of the public are saying, even some reverend ministers are saying that this bill is a bad bill and we must not pass it. Most reverend ministers are saying it's a good bill, we must pass this bill. We must pass a bill that will come into an act that would withstand the test of time. And therefore, we have to iron out all creases. The most serious part of this is that yesterday I overheard my friend casting insinuations at the first deputy speaker. That is Sam George, saying that when the main speaker, that is the Right Honorable Speaker, is not there, then the first deputy speaker or the second deputy speaker wouldn't want to prosecute this. In this house, I am not aware that as a chairman, you just get up, you get to the house, and you prosecute your agenda, irrespective of whether you are ready or not. It is leadership that will decide what we do on daily basis. Let no
Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku shirinmu na Ma'auni. Yau rana 3 watan Janairu na shekara 2024. A wannan shine first segment, did I say first segment? Actually, first edition na 2024. Fatan na same ku da alkhairi a da daddaren nan akan wannan shirinmu na siyasa, kuma sha'ani na tattalin arzikin kasa da kuma gwamnati a nan kasar Ghana. Ma'auni haka muke kiransa. Inda kai kana kallon wannan shiri duka, kai kuma kana da naka dama, idan muka ba da anya, za ka turo da naka sako ko kuwa ka tofa albarkacin bakinka a kan zatuttuka da muke tattaunawa kan lamba 0553 683010. Yau muna da zatuttuka da yawa a kan namu tebur da za mu tattauna tare da wakilan jam'iyyar siyasa na NPP da kuma NDC, insha Allahu, a kan wannan shiri.
Mun gan shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo jiya kenan ya turo da wata sabuwar order. Na ce order ne domin tunda wannan zance ya tashi jiya muka ji shugaban kasa shi kuma ya sa bakin shi ciki. Wani irin zance ne? Shi wanda bincike da ɗan jarida Manasseh Azure ya je ya yi dangane da SML da kuma GRA, kwantiragi da GRA suka ba SML, wanda ya tsada wani maganganu dai. Mun ga gidan majalisa ma sun ɗauki nasu mataki, shugaban kasa kuma ya ɗauki nashi mataki, inda immediately, with immediate effect, ya order the suspension of the revenue assurance contract da gwamnati ya rattaba hannu tsakanin Ghana Revenue Authority da kuma SML. Wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauki, mun ga yan marasa rinjaye, wato minority daga parliament, jagorancin shi Ato Forson, su kuma sun fito sun yi nasu magana, sun yi watsi da wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauki. Haka ɗin akwai civil society organization su Imani da sauransu, su kuma sun tashi sun yi nasu zatuttuka. Mun san cikin mataki da shugaban kasa ya ɗauki, ɗaya daga ciki ne ya ce KPMG. KPMG, idan mun tuna, a lokacin da aka yi zabe 2012 aka samu gaddame-gaddame cikin zaben, jam'iyyar siyasa New Patriotic Party ta tahi da maganan a gidan kotu. KPMG su aka waton a tsaya su suka ƙididdiga ainihin pink sheet da mataimakin shugaban kasa at that time, running mate Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wanda ya zama kin yana nan yana matsayin one of the petitioners daga Supreme Court. KPMG aka bar suka je suka kididdiga a pink sheet din, suka auditing shi. A tukunnan ma judges da dama daga Supreme Court suka saya kan wannan, suka yanke nasu hukunci. To, wannan KPMG din su shugaban kasa ya ɗauki wannan magana ya sa hannunsu cewa su je su yi bincike. To, wannan KPMG ne civil society organization suka tashi suka ce ba su cancaci a ce shugaban kasa ne, shugaban kasa na son ya ɓoye mana. Mutum da dama suke sukan shi finance minister cewa kamar wannan kwangila ko kuwa kwantiragi da ke tsakanin GRA da SML yana da wani abu ciki. Amma wannan release din da shugaban kasa ya turo through the communication directorate at the Flagstaff House na nuna cewa kamar shugaban kasa ma kamar bai san abin da ke tafiya ba. But the directive by the president for the suspension and immediate probe into the botched $100 million deal wanda aka award to SML, sunansu ne Strategic Mobilization Limited, wanda dai Ghana Revenue Authority, GRA, suka award, suka ba su Ghana Revenue Authority su da finance minister suka rattaba hannu suka ɗauki wannan kwantraji suka ba su. Nasu ne su duba yanda Ghana kuɗi da muke samu cikin waton tone mai da muke yi. Sometimes ana yin aikin she kuɗi na babbacewa, a rasa kuɗin da ya kamaci kasan Ghana mu samu, ba mu samu wannan kuɗi. Shi wannan kamfani aikin shi ne ya zo ya wato make sure kaman wasu kuɗaɗe da ke babbacewa da kuɗi da kasa take buƙata, take fatan ta samu a sabida mai da muke tonewa take rasawa, shi wannan kamfani ya zo dai ya bar ƙasa waɗannan kuɗaɗe da ƙasa ke lose In the course of exploitation ko kuwa exploration na oil da zinariya, to make sure kamar kasa mun wato mun samu wannan kuɗi. Sabida haka GRA a matsayinsu a hukuma da ke karɓan haraji na kasa, suke tattara ma gwamnati kuɗi, su suka sign contract between them and Strategic Mobilization Limited, wanda ake kira SML. Da suka sign, mun san cewa kamar the Fourth Estate, wanda shi dan jarida, gidan jarida ne wanda Manasseh Azure Awuni shi ke da wannan gidan jarida, sun shiga ciki, suka je suka yi bincike, an ga wani contradictions cikin contracting. Wannan contradictions nan aka bayyanar da shi, ya zama kin shugaban kasa ya saya kan wannan, ya ce dole ne ya kamaci a yi bincike, ya so a gani inda maganan za ya kare. So the directive by the president actually followed a documentary titled The 3 Billion Cedi Lie by the Fourth Estate, alleging that $100 million annual contract awarded to SML for monitoring the petroleum industry is not only duplication but does not contribute to revenue savings. Wai wato wannan kwantiraji ma da aka ba su MSL, dama akwai wasu hukumomi na gwamnati da suke duba. Shi yasa wannan kwantiraji da aka ba su da kasa kowane shekara za ta biya kuɗi $100 million a doke a ba wannan kamfani, ba abu ne da ya kamaci kasa ta yi hakan ba. Shi Manasseh Azure Awuni ya je ya yi nashi bincike. Binciken shi ma na nuna cewa kaman akwai wasu ababa da ke ciki da bai kamata ba. To shugaban kasa kuma ya ɗauki nashi mataki. Masu kallo, kuna kallon Ma'auni. Wannan ne tare da wasu zatuttuka da za mu tattauna yau a kan wannan shiri. Tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama, wani sabon bincike da aka yi, Imani suka yi wannan bincike, sun doki social media platforms da dama ne. Idan an rubuta wani abu da ya ƙunshi siyasa, wato ya ƙunshi siyasa, ya taba Bawumia, ya taba Mahama, yanda mutane ke response mutane dangane da publications akan social media ko kuwa post akan social media, sentimentin mutane, yanda mutane ke ganin abin. Shin aka yi aka kare, aka ga cewa kaman John Dramani Mahama yana da wato mutane da suke amfani da social media nan ƙasar Ghana dai, da yawancinsu suna son ko da yaushe suna jin labarai da dama na da ya shafi John Dramani Mahama. Mutum kuma da dama ba su son a labarai da ake wallafawa a kan social media da ya shafi mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia. 31st night, 31st night, mun san osofo da dama suna yin prophecies. Well, ɗaya daga cikinsu, Nigel Gaisie, ya je ya yi nashi prophecy. Prophecy da ya yi shi, kullum mun san shi ya zo da prophecy shi batun siyasa ne. Ya yi nashi prophecy inda ya ce EC sun misbehave, wai EC za su misbehave, amma ya kamaci NDC su yi sayin daki, su kiya, kar su yadda, wai kar su yadda, according to Nigel Gaisie. Insha Allah wakilan jam'iyyar siyasa sun zo su kasance da mu a cikin wannan studio namu, inda za mu tattauna kan waɗannan zatuttuka. Tukunan kuma political, according to Dr. Mahamudu Bawumia, wai 'yan siyasa, zaɓe da za je a yi 2024, wai kai da sakamakon zaɓen ko kuwa kuri'a da za a je a gefa, kai da sakamakon shi baka amince da shi ba, wai ka tayi kotu, wai ka tayi kotu, wai ka je kan titi ka je kana kona tayi, kamar yadda muka gani 2020 da wasu da sabida ba su yi nasara ba suke zargin cewa kamar an tuce su.
Mai yiwa su je kotu, shi aka je aka hau kan titi ana ƙone koyin tai, ana tashi tashi hankula. Wai wannan abubuwa bai kamata a yi shi 2024. Wai kai da za a yi election a kare, za ka yi tsammani cewa kamar an tice ka wishi ka tahi a kotu. Kuma John Dramani Mahama a cikin nashi zagaye-zagaye da yake yi ƙasar Ghana da nashi tour da yake yi, ya je ya yi ma Musulmai alkawali cewa kamar zaya mara ma duk wanda ya ɗauki wannan mataki cewa kamar yana neman a kara ma Musulmai rana hutu biyu. Wannan magana mun san mun zamna kan wannan dandali mun yi shi ƙwarai da gaske. But today the trending story has to do with Nana Akufo-Addo's order for the audit, na audit ne da yake son a yi na GRA da SML contract. So straight up, let us look at release na President Akufo-Addo, the release, the statement coming from the president's office. So the president directive, first of all, mu duba directives dai na president inda ya ce a je a duba shi kontraji da ƙasar Ghana muka rattaba hannu da kamfani SML, wanda take taimakawa wurin ƙare kuɗaɗe da ƙasar Ghana muke samu wurin wato man feturu da muke tonewa. Ya ce the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, has appointed KPMG, the reputable audit, tax and advisory service firm, to conduct an immediate audit into the transaction between the Ghana Revenue Authority, GRA, and the Strategic Mobilization Ghana Limited, SML, a contract which was entered into to enhance revenue assurance in the downstream petroleum sector. An ce downstream petroleum sector, wato fannin shi aiki na man feturo, inda dai ake mayar da juya shi crude oil din into man fetur da muke amfani da shi kuma muke siya daga filling stations. Su wannan kamfani aikinsu da suke yi kenan downstream. Ya ce da upstream petroleum sector kuma, inda ma ake zuwa ana jan man fetur kamar cikin teku, wasu ma ana samun su cikin kan ƙasa ne da sauransu. Duk wurin wasu kuɗaɗe da ya kamaci a tattara ƙasa ta ci amfanin shi, shi wannan kamfani aka doki aka sa hannunsu su kare wannan kuɗi. Shin bincike da aka yi ke nuna cewa wannan aiki da suke yi suna samun kuɗi $100 million kowane shekara. Ya ce the upstream petroleum sector and the minerals and metals resource value chain. Wannan kuma ya shafi, ya ƙunshi wato gine-ginen dai zinariya, from gold, azurfa da sauransu da kasan nan muke amfani da shi kuma muke samun wasu kudade ciki da ke taimakawa wurin samun kuɗi na tafiyar da lamarin ƙasa. Za mu duba the terms of reference, wato ababa da shugabar kasa dangane da wannan order da ya bayar yake son wannan kamfani na KPMG ta duba. Ya ce conduct an audit, wai a duba, a ascertain the rationale or needs assessment performed prior to the contract approval by GRA and assess how the arrangement aligns with specific needs. Yana gwada cewa kaman a duba shi kwantiraji da aka rattaba hannu tsakanin GRA da SML, a duba me ma ya sa aka rattaba hannu kan wannan kwantiraji. E kamata ne a yi, muna ma bukatan wannan kwantaraji ne a matsayin mu ƙasar Ghana? Ya ce a duba. Ya ce assess the appropriateness of the contracting methodology, verifying compliance with legal standards and industry best practices in the procurement process for the selection of SML. Ya ce anya ma da aka bi aka zaɓi ita kamfani na SML wanda ake kira wato SML dai, shi ta kamfani da aka doki wannan aiki aka sa hannunta, a duba ya so A gano ta kan wani anya aka yi, aka bi, aka doki wannan kwantaraji aka sa hannunta, kuma evaluate the degree of alignment between current activities and stipulate contract scope, identifying any deviation. A duba kuma an yi wani sakiya ma da ya zo cikin kwantirajin da aikin da suke yi yau da kuma kwantiraji da aka rattaba hannu, domin cikin binciken Manasseh Azure Awuni da ya yi, yana nuna cewa kamar kwantirajin yana nan a cikin kamfanin ta ce ko kuwa GRA, Ghana Revenue Authority, sun ce kwantirajin shekaru 5 ne tsakanin ita da kamfani SML. Amma idan ka shiga cikin kwantirajin da kanshi, takardu na kwantirajin yana nuna cewa kamar an ba ta har tsawon shekara 10 ne. Ya ce wannan sun bambanta, sabida haka a shiga ciki a duba gaskiya hakan ne, ba hakan nan ba kuma ne a gano, ya so mutanen Ghana su gano kwantiracin adalci na ciki ma mutanen Ghana ko kuwa an yi abin da ake kira a cikin siyasa create, loot and share ne. Ya ce review the financial arrangement, including pricing structures, payment terms and resolution of any financial compliance issues, and submit a report. Bayan haka su kawo report akan nasu bincike da suka yi akan waɗannan wato kudurori da shugabar kasa ya ce a saya kai a yi a wato binciken, kuma su kawo nasu nasi'a, su bada nasu recommendations da shugabar kasa zai doki ya yi aiki da shi. President Akufo-Addo has tasked KPMG to complete the assignment in 2 weeks. Wato an ba su makonni 2, bayan haka su kawo nasu rahoto da shugabar kasa dai saya kai ya doki nashi mataki da yake son ya doki. The president has directed the Ministry of Finance and GRA to provide KPMG with whatever assistance they require for conduct of the audit, and has also directed the Ministry of Finance and the Ghana Revenue Authority to suspend the performance of the contract pending the submission of the audit report, including any payments presently envisaged under its terms. Signed, Eugene Ahin, Director of Communications at the Office of the President. Shi sa wannan shi mataki da shugaban kasa ya ɗauki kenan kan wannan kwantiraji da ya tada kura nan ƙasar Ghana, dangane da bincike da Manasseh Azure Awuni ya yi, bincike da ke nuna inconsistencies. An ce wan, amma an shiga cikin kwantirajin shi a ga abu daban. An ce wan, amma an shiga cikin kwantirajin sai a ga abu daban. Kuma the money involved is not a small money. In this era and time where we are crying that Ghana mun shiga cikin kalubale na tattalin arzikin kasa da ake cewa kowa ya tighten beltin shi, kamata ne a shiga ciki. But then the minority in parliament are saying that, muji Ato Forson, don wannan mataki da shugaban kasa ya yi, ya ɗauki matakin ne don ya shiga gaban parliament. Wai domin da wannan magana ya tashi, parliament su sun ɗauki nasu mataki, sun ce kwamiti din na finance da ke parliament, wato kwamiti da suke duban sha'ani dai na tattalin arzikin kasa, wai kowane magana ya zo da ya ƙunshi tattalin arzikin ƙasa da kuɗin ƙasa, su wannan kwamiti suke zama kai. Parliament sun tun riga sun ba wannan kwamiti wannan aiki su yi. Wai shugaban kasa tun ba yau ba wanga magana ya tashi, don kaga parliament mun ɗauki wannan mataki, kai kuma ka zo ka shiga gabanmu ka ce ka ɗauki aikin ka ba KPMG. To aikin da ka ba KPMG, aikin dama parliament ba sun ɗauki mataki cewa za su yi ba. Sai sa shugaban kasa as usual ya zo ne ya clearing agent. This is the minority leader, Dr. Ato Forson, and he writes, President Akufo-Addo's appointment of KPMG to audit the so-called Revenue Assurance Agreement between Ghana Revenue Authority (GRA) and Strategic Mobilization Limited SML has come too late. Wai ya daɗe tun ba ya ba maganan ga ya tashi, Manasseh Azure Awuni ya yi nashi bincike ya kawo, aka samu wasu ma daga cikin naka jam'iyya na siyasa na New Patriotic Party suka fito suka zage shi, suka ci mai mutunci cewa kamar shi zuku ne, bai san abin da yake ciki ba, domin kwantirajin kwantiraji mai kyau ne. Mun ji SML ma da kansu sun fito sun yi nasu zatuttuka. But then where Parliament has already directed the Finance Committee to audit the infamous agreement, and the committee is actively seized of the matter. Wai Parliament sun tun ba kwamiti ɗin da ke Parliament da ke duban tattalin arziki dai na kasanmu, idan wani magana ya tashi Parliament da yi wani doka, sabuwar doka da dai shafi tattalin arzikin kasa, za a ja a doko wani loan ne, su suke zama da finance minister da sauran committee members dai a tattauna kai. Wai suna nan suna duban ciki. To menene shugaban kasa kake son ka musu overtaking? Da ce the president should have led this fight in the wake of this scandal. Wai lokacin da maganan ya tashi, shugaban kasa ya kamaci ya shiga ciki, ba yanzu ya kamaci ya tashi ya zo ya da so ya musu overtaking ba. Wai is playing catch up since Parliament has also directed GRA to suspend all payments to SML. With this whitewashing attempt, that is how, I mean, description da yake ba mataki da shugaban kasa ya ɗauki kenan, wai whitewashing attempt ne by the president in the name of an audit will not dissuade Parliament from looking into this matter. Wato magana da yake so ya gaya kenan, ko da yake shugaban kasa na so ya musu overtaking ba, su Parliament ba za sa wato dakatar da nasu mataki da suka ɗauki na duban cikin shi wannan abu ba. Asan masu kallo da yawa da ke gida ya zama ya musu he ba ku understand. Insha Allah yanzu wanga magana ya tashi mun shiga ciki, amma in kana gida, in ka fahimci shi wannan zance, sai ka turo naka albarkacin baki a kan 0553683010. Har wa yau kuna kallon shi shirinmu na Ma'auni. Kuka turo naku sako zana karanta. Zan je dan gajeren hutu, idan na dawo ina da wakilan jam'iyyar siyasa na NPP da NDC. Zatuttuka da dama sun tashi tun daga shi zance da tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi a kan rana kwanan hutu biyu da yake yayi ma musulmai alkawali, kamar idan suka bashi dama na mulkin kasa za ya ƙara muna kwana na hutu, wato holidays biyu a kan holidays biyu da muke da shi. Mun san MP na Madina, dan majalisa na Madina, ya tun ɗauki wannan mataki, ya shigar da sabuwar kudiri daga gidan majalisa, inda muna ganin cewa kamar nan gaba za a zamna a tattauna ya so a gani ko an yi aiki da wannan. In ji Bawumia kuma, wai zaɓe da za a yi 2024, wai ko ya zai kasance, kai da ba ka amince da sakamakon zaɓen ba, wai kaka hau titi, ka shiga kotu. Mun duba waɗannan zatuttuka tukuna. Nigel Gaisie kuma ya wato yi ma NDC gargaɗi. Mun shiga cikin waɗannan zatuttuka insha Allah idan na tahi wannan gajeren hutu na dawo. Har wa yau kuna kallon Ma'auni. Stay tuned.
When the speaker called the first deputy speaker, Honorable Joseph Osei Owusu, to take the chair, he indicated to him, and I state this on authority, he indicated to Honorable Joe Wise to finish with questioning and proceed to take our bill, the anti-LGBTQI bill. In fact, when the speaker went into his lobby, myself, Honorable Helen Ntoso, and Honorable De La Soa followed up with the speaker to find out from him if the bill will still be taken. Once again, the speaker, Right Honorable Alban Sumana Kingsford Bagbin, indicated that he had instructed the first deputy speaker to start the consideration and that when he finished his meeting, he was going to come back to complete the considerations today. Because the speaker said he was completing the considerations today and gave those instructions to the first deputy speaker. Our frustration is that this is not the first time this is happening. It's not the second time. This is the third time the speaker has given such an instruction and it has been disregarded in his absence. We need to understand from the majority side what their issues with the bill are.
We need to understand with those who take the chair when the speaker gives the instruction what their opposition to the bill is. We are very well aware of people in leadership on the majority side who are reaching out to sponsors of the bill, asking us to step down the bill. Is that why the majority side is fighting against the bill? The excuse given today that the chairman of the committee is not in the chamber, so we can't take the amendment, is alien to the practice of this house because the ranking member was present. Even government bills, government bills, when the chairman is not present, the ranking member is able to take the amendments that stand in the name of the chairman, because amendments of the committee always stand in the name of the chairman. Will this same government that is telling us that at what? At 3 o'clock, we've stayed too long, would they not keep us here till 1 a.m. to approve frivolous loans which have brought us into this mess we are in as an economy?
And taxes.
And taxes? Those who have gone and gotten influenced by persons who have interest in the LGBTQ should return whatever influence they have collected. Because we will fight, and the next time we address the media, I will mention names. I've been impressed upon today by my co-sponsors not to mention names. And it's out of respect for them that I'm not mentioning names. But if they continue this behavior of frustrating the bill, how can this bill spend almost 3 years? This bill was introduced in 2021. The Speaker of Parliament, they want to disgrace the Speaker. Because if you remember, at the beginning of this year, the Speaker promised Ghanaians that before the end of this year, we will pass the bill. This is calculated to undermine the authority of the Right Honorable Speaker. This is calculated to disgrace the Right Honorable Speaker, and we will not tolerate it. We will not allow this to happen. This is the last time we would accept this kind of behavior. And Ghanaians should take notes. The Christian community, the Muslim community, the African traditional religious worshippers, the National House of Chiefs who have supported this bill must take note of the actions of persons on the floor of the House who are seeking to filibuster and slow down the move of this bill. But this bill is a moving train. And for those who think that they can stand in his way, we will crush you. We will crush you in your primaries in February. We will come into your constituencies.
Notwithstanding the global economic challenges, major global economic disruptions that have taken place with regard to COVID-19 that many of you have talked about and its implications on businesses, as well as the Russia-Ukraine war. Notwithstanding these global challenges, our government over the last 7 years has created 2.1 million jobs. This is the highest number of jobs created by any government, any government, since the Fourth Republic, and probably since independence over this period. No government in the Fourth Republic has created this number of jobs in this period. Notwithstanding, and all of this is under very trying circumstances since 2020. And you can imagine if that global economic environment were benign, not facing all of these shocks, you can tell, you can see that we would have even done more than the 2.1 million jobs but about that we have done. But this is not enough. We've done 2.1 million jobs, more than any other government that has come before, but it is not enough.
Masu kallo, sannunmu da dawowa. Kamar yadda na gaya, kaya ka join conversation nan akan 0553683010.
Wannan show da muke kawo muku, Ma'auni, yana kai tsaye a kan Facebook. Idan ka nemi Baina TV a kan Facebook za ka same mu, ka same mu, ka tura, ka tura, ka share, wasu kuma su san ana yin irin shiri haka. Haka in za ka same mu kuma kan YouTube. Muna kan YouTube, wannan show na nan a kai tsaye. Yanzu da nike maganan nan, wakilan jam'iyyar siyasa NPP da NDC sun shigo studio. Opposite na, he needs no introduction on this show, Abdulrazak Hussein, NDC secretary for Madina constituency. Madina constituency. Kusa da ni nan kuma ga Mustapha Abubakar, NPP Nasara coordinator Ayawaso North. Mun advertise Ayawaso East, mun advertise kamar chairman Ayawaso East zai zo a yau kan shin ya mai gurbin shi ne sabida chairman ya samu wani rasuwa. Kowane ya rasu, Allah ya ji kan shi. Shi sa the coordinator, Nasara coordinator for Ayawaso East, shi muke nan tare da shi, Mustapha Abubakar. He also needs no introduction because kan Baina TV dai, face shi ba new face ba. Kuna ne yi magana in ji mana.
Muna zuwa da Abenasi, yau mun zo da Abubakar. Full name kenan.
Kuna zuwa da Abenasi.
Insha Allah.
Yau kun zo da Abubakar. Ah, ok, full name ga kenan.
Abenasi unguwarmu ne. Sunan unguwarmu kenan. In ka je Nima ka sauka bakin gota ka ce za ka Abenasi, an kawo ka. Kuma
Ayawaso East wurin Zak ya aka vote mai primaries na NPP.
Inda aka vote mai kenan.
Ya yi kenan. Ya yi.
Ya yi kamar ya.
Ayawaso East dai ya yi no go area ne for NPP.
Komi na ya sakewa.
Ya yi sake.
Hard work bi.
Ya ne ya sake.
Hard work.
Ba ku taba ci ba.
Ai komi duka ana fara.
Ga abu nan kuma da yawa.
Insha Allah mun sake.
Da insha Allah.
Mun sake. Mun sake.
Matakin da Sosu ya ɗauki na holidays, na gan flag bearer NDC cikin yawon shi da yake ya je ya sadu da musulmai, malamai, shi kuma ya yi wannan magana kamar in ya zo power ya is it something that the NDC, it's not about Sosu, NDC kuke son ku kawo wannan abu?
Na farko da shan fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shan ce kamar wannan mataki wani stand ne na ya zama ni kaman His Excellency John Dramani Mahama da kanshi. Wani abu ne na in ce an bature wai is so dear to his heart. Kuma an ka duba abin da ya kama shi MP mu, mutumin ne na ka duba shi flag bearer mu ko incoming president mu, yana son batun shi sosai. Isa da ya zama ni wani mataki ne kamar shi His Excellency John Dramani Mahama da kanshi ya take alkawali kamar in dai mun samu wannan zuwa power, mun zo power, wani abu ne na mu duba musulmai a ba mu irin wannan opportunity saboda we deserve it. Don ba easy ba ne ka kare Ramadani wannan na ma last day Ramadani ma ka je aiki, washe gari no an yi idi, mai wannan kawai na ka baka holiday, da jibin idi no ya kamata ka koma aiki. Yasa wani abu ne na already na His Excellency John Dramani Mahama cikin office shi na ya raise wannan issue already. Kuma shi ya zama ni kama at this point in time na shi MP mu kuma in ka san background shi ka sa kamar human rights lawyer ne. Yasa shi kuma ya zama ita tauna shi gane kamar no, it's a deserving wani abu ne, wani abu ne na like wanga ya sunan shi, musulmai duk Ghana baki ɗaya duka Mun deserve ko muna so, ina da very very important a ba mu irin wannan holiday. Sa shi fara yana champion wannan agenda cikin parliament. Isa in ka duba, His Excellency John Dramani ya gwada kamar in ya zo, isa meaning kamar ko da ma champion na lawyer Francis Xavier Sosu ke yi, yana ba musulmai Ghana duka wannan holiday, a kara muna holiday guda guda kan Eid al-Fitr kuma da Eid al-Adha. Ko da ma ya zama ne kamar at this point in time, domin ba shi nan cikin ajandan yan a sunan shi NPP government or the government of the day at this point in time, ba wani abu ne na sun taba mafalkin shi ko sun taba tunanin shi ba. So it's not part of their priority. Yasa ko da ma ya zama ne kamar yau lawyer Sosu ya push abin ma bai dace ba, mun yi imani kamar His Excellency John Dramani Mahama come next year by this time ka muna preparation towards handing over and swearing in and handing over.
Shi ya zo Wani ya ce musulmai abin da muke buƙata.
Sosai sosai. Yasa in dai ya zama ne kamar ko da ma parliament, government of the day bai approve ba, to definitely His Excellency John Dramani Mahama in ya zo wannan da kagan holiday nan dole ne ya kamata ba mu.
Abin da muke buƙata, na son ka Problems da muke da shi ka zo Muslim community ga duka, abin da muke buƙata ne holiday.
Yes, Malam Farin, ka duba ma sometimes ma idin nan kagan saboda Ramadani wata, ganin wan wata a fara Ramadan da ganin wan wata a end Ramadan da sometimes muna samun wani conflicting dates. Isa misali in dai an kara additional holiday, shi ne zama ne kama yau mun gan wata, ka san akwai wadanda an gan wata yau na gobe ne ya kamata a yi sallah, kuma yanda addini mu ya gwada kenan.
Haka ne.
Isa in dai an gan wata yau, washe gari an yi sallah, shi wani ce kama a'a, su ba su sallah washe garin, sun jira, su suna dukan washe garin na daji mai kenan, yasa sun jira washe the following day. Yasa in ya zama an kara additional holiday, muna da two holidays. Yasa in wadanga suka yi sallah yau ma, at least the following day kuma wadanga kuma su yi sallah, which falls within the two holidays na aka ba mu musulmai.
Wani ya turo min wani message wai it doesn't matter what the NDC will do, we will not vote for them. We Muslims don't need holidays, we need development. NDC has nothing to show for the support we have given them since Adam.
It's not true, it's not true. In ka duba aka ce
Sunan shi Lamin Adnan.
Kaga in Lamin ya zama tsakanin mu musulmai ko yan wayen shi dai musulmai, domin ana da pepe na ba musulmi bane, yasa ban ce pepe ya zama tsakanin musulmai in raise wanga argument kamar ba mu need wannan holiday, I can assure you they will take him to the cleanest.
How?
Because yau in ka duba imamai da dama, malamai da dama sun sa bakin su cikin wanga call wai it is high time muna deserve development. Ga government of the day, one development muke gani yanzu akan ga. So it's all part and parcel of it. Kuma in aka ce development, the NDC is associated as a political party with development, because in ka duba mu, akwai ababai da dama na yankira ma just within a paltry amount of money na maybe muka borrow da ababai da daman na muka yi as a political party in government. She yau ka duba waɗanda ke kan mulki yau, irin kuɗin da suka karɓi, sun karɓi times 4, quadruple kuɗin da mu muka karɓi. Amma yau in ka tambaye su, ba ya gwada ma wani abu so significant hakan gana da aka ce kuma yes, gashi nan an yi kaza ko an yi kaza.
For musulmai.
Because in ka duba education sector Yes.
For musulmai. Musulmai.
Kuma to yanzu na zuwa, Malam Fari, Malam Fari.
Was very specific.
Absolute. Isa bari baka specific. In ka ce education, in ka ce education, musulmai muna benefit from education. Kuma in ka duba history Ghana ko in ka duba history garinmu, abin aka ce ma education, in dai da aka ce government da associated in terms of development within the educational sector, NDC number one ne. Because cut across, in ka duba several polytechnics, ka duba university ka na Volta Region, ga na Tarkwa Mines,
Waɗanda duka kuma musulmai sun ci amfani.
Yes, suna ci amfani. Hali yau musulmai na cikin cin amfani shi. Hali yau NDC muka establish waɗannan abubuwa duka.
Can you point to one affirmative action, like something that deliberate aka yi for musulmai, deliberate that
Ai ka san ko dama kagan wani ya ce social intervention, ko an baka holiday ma in terms of Muslim, it's a social intervention. Domin ka duba farko ma wannan holiday guda na muke fariya da shi, kamar muna da holiday guda na ma waye baya?
Rawlings.
Rawlings ya bamu. Kuma wannan lokacin na Rawlings ya bamu ma, shi deputy shi ma, vice president shi ma an nini.
Na komo wurin ka, holiday nan ya kawo muna development.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malam Fari, Na su mani ka yi tambaya mai muhimmanci ƙwarai. Na ga dan wana ta shure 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 wannan wurare. Malam Fari, holiday kuma tambayanka me zai haifa ma musulmi? Kagan yau muna da holidays da dama a ban kasan ga. A cikin kasan Ghana holidays na nan different, different, different. Shi yau NDC na buga ƙirji kamar His Excellency former president ya ce wai zai ba su, zai kara holiday. Ya picking shi from member of parliament shi na Madina, ya doki ya kawo on board. Taron ma da kanshi, kamin John Mahama ya je Ashanti Region, an advertise, an yi tallace-tallace, an yi kuwa cikin Ashanti Region kama zuwa wurin taron busan gawan ga da za su yi Durbar. John Mahama na zuwa ya yi kalmar shahada, ya yi tuba, ya musulunta. Abinda suka doki suka beat mutane, suka kira crowd kenan. Inda ya zo wurin shaka zo aka gani ya zo ya pick wani abu daban, wai yau za a zo a kara muna holiday. Holiday shin shi musulmi ke neman? Kamar yadda ka tambaya, musulmi dan waya state kamar yau inda an samu holiday an kara, in an ce an gan wata, in an gan wata yau, gobe wasu sun yi idi. Holiday na biyu na wanda ba su yi idi yau ba, su ma gobe su yi idi. Shin muna so musulmai mu continue mu rarrabu haka? Ba mu yadda da wannan ba.
Ba abu ne mai kyau da ya kamaci a ba mu ba.
Holiday. Holiday.
Kamar sa, for instance, kuma sallah babba ka yi sallah ka kare, ka yanka shanu, babban shanu, ka gaji, ka kare. For instance, maybe sallan ya fall on weekday, working day, Monday. Kana aiki nama duka, kana tunanin gari ya waye, ya kamaci ka je aiki.
Holiday na nan, Holiday na nan.
Sai ka samu wani ya zo ya ce washe garin nan an mayar da shi holiday saboda ka, I mean, celebration ne, ka iya ka iya ka yi bikin bikin idin ka ji daɗin shi.
Malam Fari, Malam Fari, na ji tambayan ka sosai. Holiday na nan.
Ina laifin wannan?
Holiday na nan, ba holiday. For the past, the former President Rawlings ya kawo mana holiday. Ayin dai an same shi Sunday aka yi idi kamar yadda kake tambaya. Next Monday ana ba mu holiday. For the past haka ake yi. Isa an yi shi kwana 2 nan no kenan. Ka fahimce ni ko? Kuma me zai kara ma musulmi? Ka ce wai hutu an samu a futa yau, gobe kuma a futa. Shi musulmi ke neman.
So to you, ba mu need, musulmai ba mu bukatan wannan.
To ni holiday ba laifi ciki, amma already muna da holidays. Ba shi ne ajandan da zai taimaka ma mu musulmai mu samu achievement ba.
Christians na da Christmas, Christmas, gari ya waye, Boxing Day.
Kasan Ghana da kanshi Kasan Ghana da kanshi, Malam Fari, Da former president Mahama ya soma zama assemblyman, ya zo ya zama MP, ya zama minister, ya zama vice president.
Suna ci cikin wadata. Why do you people always make references
Ina zuwa, ya zama president, bai taba samun wanga hankali kaman ba ya kamaci yi ma musulmai aka.
In ya zo yau akwai laifi ciki.
Opportunities da ya samu duka.
In ya zo yau akwai laifi ciki, like in wannan ya samu wannan ra'ayi yau.
Ni tuni tuni Yana wasa da hankulan mu musulmai ne, yana wasa da hankulan mu ne, kuma ba shi ne alfahari, abin alfahari mu ba. Yau in ka je ka duba yau inda muka kai, yana ni da ce yau mu ma muna riƙe da incin mu, shine a samu mu ma musulmi for the first time ya zama president cikin kasan ga. Kuma development cikin zango, kamar yadda ka tambaya, in za a kawo a compare, ba wanda ya ba musulmi inci da ya kai NPP government. Yau ina faɗi maka ga muna da yara guda guda 40 da aka picking su from zango, aka kai su Cuba suna study medicine from NPP government under the leadership of His Excellency the Vice President Dr.
Kace ba ba Party da ya ba musulmai yanci, like freedom cikin Ghana da ya kai.
Alhaji Mahmud. Yau muka samu ƙarfi a cewa mu kuma muna lekawa za mu gaba.
Amma NPP su kan ku guda da mutanen zango da dama wanda ba su bin NPP ke cewa su wai kuka kori ka babannin su.
Wannan maganan lokacin jahiliya ne. Yau yaushe ka ji an faɗi wannan?
Ai sun ce muna muka zo kuma mun yi kora, mun yi kora. Kufuor ya zo ya rule 8 years, an kore wani. Yau za mu another 8 years, an kore wani. In ma mun kara ma musulunci ƙarfi ne, domin for the first time a samu kuma su da kansu sun faɗi. Ka ji statement in former President John Dramani Mahama, wai yana mamaki kamar ba in ya gani dan wanshi northern brother yana bin wadanga mutane, in ya kai lokaci zai zo ya neme a vote mai as flag bearer, they will use and dump you. Ya kuma ƙarfafa kamar shi ya I mean it. Yau na yake, he is the flag bearer of the party.
All right.
Saboda shi yau ni na son NDC su sani agenda yau a ce wai za a yaudare musulmi, za a rude mu. We are not ready for the holiday. Muna neman ƙarfi musulunci mu ma mu samu a ce
Ka shi wa mutane musulmai ba su son holiday ga.
Holiday.
Ko shekaran jiya ga mun je out muka yi fira da musulmai, ban ga ko ɗaya daga cikin su ya ce bai so ba.
Malam Fari. Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, holiday Holiday tun da ba holiday NDC ba su ina zuwa Ina zuwa.
Kowa wai na so. Yayi kaɗan, muna son da yawa.
NDC ba su yi sarauta garin gaba. Wani cikin suka je suka kawo holiday? Birthday Kwame Nkrumah, Atta Mills da John Mahama suka kawo birthday shi, suka kawo holiday, suka kara mana. Ba su yi tunani kamar ya kamaci mu ba musulunci wannan holiday ba.
So kana gwada cewa ba su iya su yi ne ko sun yi?
Holiday.
Ko suka yi bai da kyau, ba mu so.
Holiday. Holiday, in dai kana kai sarauta, kamar yadda Sasu ya ce zai shiga da shinga, in dai government mun ga bai pass ba, which is not going to happen, domin za mu win no. In dai government mun ga bai pass sun succeed ba, in su suka zo sun push so wannan holiday nan ya zaunu. Idan ya zaunu bai zaunu ba.
Ina tambayan wani question, na ce ba Naka ne NDC ba su yi, ba su iya su yi ko kuwa musulmai ba mu need sam?
Ba su zuwa cikin sarauta. Ni to ni, musulmi bai need holiday for the additional one. Yau abinda musulmi ke neman yau Ina zuwa.
shine development.
After development, musulmi ya yi azumi ya wadata, yana need ya samu arziki ya wadata, ya gan ci gaba. Watan Ramadan 30 nan duka musulmi na gida ya koshi ya wadata. In ka je ƙasar Larabawan da muka zauna Libya, wallahi Balarabe ka gan shi ya fito yana aiki cikin Ramadan da ranar ba ka gani. Abinda musulmi ke nema ya samu ci gaba cikin kasan ga kenan, mu samu wanda zai zo shugabance mu, mu kara mu wadatu. Ramadan muna futawa.
Ma ƙasar Larabawan da ka
Ina baka kwatanci ne.
Suna da kwanakin hutu ɗewa, sun fi kowa idan ya zo bikin Idi.
Idi ƙasar Larabawa, shi sa na kawo maka example kamar ba abinda mu muke need yau a ce musulmi mu wadatu.
Okay, suna su yi haka domin sun wadata shi sa su yi haka.
Ramadan 30 days. 30 days. 30 days duka mu zauna mu huta, mu yi Ramadanan nan da kwanciyar hankali da arziki, mu ci mu sha, ba holiday Idi ba.
General, shigo ciki.
Abinda muke need kenan.
Wai shi yana kan kafan shi, wai ba mu need, wai ba mu need, wai kuna son ku zo ku yaudari musulmai ne, don kun gan abin nan inda ya kai nan sai dai kun sa yaudara ciki.
Malam Fari, na farko holiday da ma muke enjoy currently, musulmai. Su suka ba mu wannan holiday?
Rawlings.
Ni ba su ma kira sunan shi ma NDC. NDC ba mu wannan holiday na farko. Har yau muna cikin ba amfanin shi. Isa in dai wannan ya taba yi, yau ya koma kuma ce kuma ina son kara ma. Ka yi shakka me shi. Ba abin da ka yi shakka me shi ba. Don me shi ya taba yi. Kamar su hakan ga ba su taba yin wani ba. Isa su nan suka faɗi. Ina kaman sun gaida ka sanda rana, wasu suna nan suka gaida ka sanda rana, ya kamata ka duba bisa kan ga ko ranan nan na wurin sannan ka hamsa, saboda gaisuwar su nan ba bai match da wannan ranan nan, wannan lokacin ake ce ba sanda rana. Kaga yanda lamarin yake cikin gwamnatin su. Isa kamar su haka ba su taba yin ba. Isa irin su suka fito waje suka ce ma kamar, "Oh, mun yi," ya kamata ka yi shakka sosai, ka fara kana think twice. Amma kamar irin mu yan NDC mun yi, muka ba musulmai, kuma shi dace shi har yau shi da kan shi na jin daɗin wannan holiday. Yau ina magana ka, shi da kan shi na jin daɗin wannan holiday. Isan yau mun komo kuma mun ce mun kara na biyu, Ko mun kara muku domin ya kamata ku kuma Ghanaians ne, kun kai matukan wani wurin da ya kamata a duba wasu lamari kuna a yi muku improvement, a kakara muku wasu ababai. Shi muka kuma muka ce mu muka baku na farko, mun ce mun kara muku kuma na biyu. There's no way ka shakka mu tankan mun yi ready, kuma mun san ainihin abin da muke sai kai na muke ce ma kuma mun kara kuma da
Mun san ainihin abin da muke sai kai muka ce. Ina da wani message.
Amma ina da wani kwarashi sannan ka je message ka. Wai sun doki mutane yara zongo shida sun kai Cuba. To don barka sani, NDC mu muka fara Cuba. In ka take history Ghana kuma namu Yes, muna kaga NDC, one thing about mu ba.
Na ku kuke kai. No, yan zango nawa kuka kai?
Ina magana da kai ga Malam Fari, ina da dan wana classmate na, ni da shi muka zama science class. Salifu Salifu Bello, yaron zongo, typical zongo. Ka gan shi da sai ka san zongo mu tuwo da miyan kuka ne na bar muna ka gan shi da kyau.
Ni ban ba. Ban ce yara shida ba.
Ka gan Salifu yanzu hakan ga ya graduate Cuba.
Yara 40 suka kai.
Ina magana da ke ga ya komo ya zo yi service nan ga ya koma Cuba. Yanzu haka ina magana ina America. Kuma time to time ina zuwa Ghana, kuma ya zo kuma duka ina zuwa as a visiting doctor in one of the public hospitals. Kuma ba shi kadai ba, suna nan da dewa da dama, saboda ba ka san su bai san na kira suna ba gana, amma ina da ina da understand kaman Aka ce Cuba, NDC mu muka fara dokan mutanen Ghana game da musulmai da yaran musulmai mata.
Ko ke ma ba ka san su ba, kana faɗi waje ne. Ba haka nan ba. Ba gaskiya ba.
Almuhim mu kai su Cuba su je su koyo abin ake cewa medical medical medicine.
Gaskiya ba ne. Ba ka gan guda ka dai kai ka gwada ba. Ni na ce ma 40, ban ce shida ba.
Kana magana bai magana.
40 na ce, kare kotu na wrong.
Wai 40.
Wai na ce shida, 40.
Wai 40, mun correct.
Kuma na gan su live haka suka tashi.
Bari ya continue. Yankuri, continue.
To, na gode. Kagan muna dokan da dama kuma more than number da ke kira wanga. Yau na magana da ke ga jiya Alhaji Bash, ko din ce kuma Alhaji Basha ya kira ni. It's a Cuban trained doctor, musulmi ne.
A lokacin NDC.
NDC, Muka je da shi. Ya kare, yau yana cikin Ghana.
Aka ce.
Kuma yau na magana da ke ga wani bill na nan ake da approve, ake work out around the wanga na control of narcotics, wanga cultivation for medicinal purposes. He's one of the leaders na aka appoint suna duban su formulate wannan policy, how to regulate the cultivation, saboda it's meant for medicinal purposes.
Saboda kasa ma mu ci amfani.
From which government?
Kuma ya kawo da dollars kuma cikin gari.
From our government.
Kuma musulmi ne.
Abin da yake faɗi wanga from our government.
Ka gani? Kuma
Bani read Bani read
Ana duban mu.
From government mu.
message ya hankuri. Bani read. Wai once wai sunan shi Razak Larry. Wai for me, NDC should not even do campaign because they have already won no matter what. One kuma wai assalamu alaikum. Please tell Lamin Adam, that's our earlier tester. He should say he doesn't want any holiday. He should talk for himself. Now the holiday, we need it. Pa. He shouldn't play politics. Now the holiday is for the benefit of Muslims. This is coming from my regular texter, Khadija from Tema. We are worried. Our worry as Muslims is not holidays alone, but rather to say no to gay promoter in Medina. Who is gay promoter in Medina? This is coming from Ordinary Voters President. Who is gay promoter in Medina? Your message is not conclusive. We salamu alaikum, Malam Fari. Hope you are fine. May Allah protect you. Send my greetings to the two people. We ana gaida ku. We Muslims, we need that holiday oh. Baina TV connected to your world. Muntari from Amasamana Deman is one of our regular texters. Muntari, mun gode ƙwarai. We assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baina TV number one, inshallah, from Agro Abu Abu Extension. Mun gode. We NDC are not tired. This your propaganda will not help you. NDC, are you not tired? This your propaganda will not help you. We Ghanaians, Ghanaian women are okay with NPP. As the saying goes, that half a loaf is better than no bread. Malam Fari, I beg you to inform our ex-president John Dramani Mahama that free education is better than two holidays. NPP still maintain my NPP still maintain. My regards to Honorable Matthew Opoku Prempeh, Dr. Sewa Donko, incoming MP for Tafo Pankrono Lord Kwabena Nyame for Bekwai constituency, Hajiya Rabi, NPP the Deputy National Communications Director, and Alhaji Manaf Ibrahim, incoming MP for Asawase constituency. Manaf shi ya ci, shi ya yi nasara cikin NPP primaries for Asawase constituency. That is a difficult seat for the NPP in the middle of Kumasi. We from Voices from Afar, ask Razak why the Madina MP is pushing for another holiday when His Excellency John Dramani Mahama is pushing for it as one of his major campaign message for the Zongo community. Ina sama ya explain wannan abu ƙwarai da gaske cewa John Dramani Mahama yana push for the holiday ne domin cewa kamar yana ganin mai yiwa ma su ya dace daga gidan majalisa, shugaban kasa ba zai rattaba hannu ya zo ya zama doka ba. Sabida haka in shi ya zo, in ma hakan ba yi ba, za a ci gaba da yin haka. In kuma na sun ya yi, shugaban kasa ya amince da shi, halas shi a samu kwanan hutu ko kuwa kwanukan hutu biyu a kara kan biyu da muke da shi dama. Wannan ya fito ne, wannan bai rubuta sunan shi ba, amma ya ce mu tambayi Razak na tun baka. So we here, this NPP man pa, please for yourself. Now we need the holiday o. We are our own enemies, wallahi. Hey, Please ask him if Bawumia brings the idea of giving us an additional holiday, will he be saying what he's saying? Please let him answer this, I beg. When Bawumia, inda Bawumia ya ce ya kawo holiday biyun, ka ce ba mu bukatan holiday.
Ya kawo ci gaban da ya fi holiday cikin Ghana.
Khadija, kin samu ansa.
Tun bai zama president ba.
Wai Bawumia ya kawo abin da ya fi holiday Ghana.
Ya kawo Sosai, sosai.
One way, Hajj Mustapha, you do all, from Alhaji Sewa. Alhaji Sewa wai yana yaba ma, wai kai ƙoƙari. Wai if the Madina MP really cares for his people as he wants us to believe, then why is he not willing to stay with them during holidays but prefers to be with his family in America? Hey Allah, politics. The Madina MP is the only NDC MP that took his entire family. Oh, this is too personal. I cannot read this. Wait, hey, you this NPP guy, why are you like that? Haba, let's speak the truth. Because we are Muslims. If you don't need the holiday, we the followers, we Muslims, we need it. Okay? Here in Ghana, here is Ghana, not Saudi. Don't compare us to them. Even Saudi has 16 holidays. Suna su yana somawa da tun tsakiyar azumi har a kammala a ci sallah. Suna da 16. So comparing us to Saudi is even not. NDC brought this Cuba thing. Even as I speak now, I know two people who benefited from it. The NDC is the NDC who brought it, not NPP. Okay, the NPP guys should stop talking. We need the development in Zongo. NDC never again, from Alaji Sewa. Good evening, Malam Fari. I love your outfit. Thank you very much. Thank you very much. Please tell the NPP guy that he is dot, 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 dot. Apart from NABCO, what job again did the NPP people brought again? When tambaye ka wai apart from NABCO, wani aiki kuma ka yan NABCO ma wai allowance su ya saura 9 months, wai ku biya su. Wai we need the holidays and we have to support Sosu. Wannan ya fito wurin mana ne, mana da ban son ambaci sunanki, but for the benefit of those who don't know you, kimin afuwan, sunanta Maimunatu Yusuf daga Ashali Boche kenan. Wai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Greetings to my secretary Razak. Malam Fari, is the NPP man listening to himself? He's really complicating himself from not seeing the holiday as an important thing. Ya ce getting 30 days for all the Muslim season, complications in kwa nothing. NDC all the way. DJ from Madina. The messages are simply trooping in, and I would pause at this juncture. Ya so mu duba other topics mu. Sani ba ko 31st night abu ɗaya da muka sani ana yi kasan gane, muna samun pastors da dama su zo.
Tun da Dampare ya tashi musu, yanzu sun bar batun wanya mutu, wanya mutu, wanya mutu. Na this year na, it's like it's all about politics. Obviously, we are in an election year, you should expect that. Nigel Gaisie, as usual, ya kawo nashi inda yake yi ma NDC gargaɗi cewa kamar wai ka ku yi sakaci, domin Electoral Commission suna son su birkitar da abin su ba ku. Wai shi sa NDC ka ku yi sakaci. Wai last election ya kawo irin wannan prophecy, ya gwada mu kaman ku yi vigilant, ba ku yi vigilant ba, abin da ya faru ya faru. Shin Electoral Commission, are they in the position to rig the elections for the NPP? Na fara kanka ce na.
Eh, Malam Fari, gaskiya ne. They are in the position to rig the election. Wannan dai from day one mu duka mun sani. Because yanzu haka, as it stands now, ba mu da electoral commissioner. Muna da the national deputy NPP women's organizer annex. Suna da Kejemfuwa, ita national women organizer su. Amma muna da another women organizer national, ita annex ne, ita ke buga musu 5 daga EC.
Wa kenan?
But you see, Wannan ya sunanta ma, ita mata EC nan.
Wa kenan?
Oh, ya sunanta?
Jean Mensa.
Jean Mensa.
Jean Mensa is She is the I mean, Electoral Commission chairperson of Ghana.
Yes. Jane Adukwei Mensa. Ke host ne, kuma ke kana aiki da Baina TV. Isa ke dai, that's how you see it. But the honest truth or the gospel truth is that as we stand, Ghanaians duka, duniya duka, ba mai Ghanaians ba, sun san kama ita nan.
NDC.
No, ina zuwa, Ina magana.
NDC.
Yes, I'm talking as a NDC person, amma ina magana just on behalf of the entire world. Duniya duka ko da ke bin bayan politics mu cikin garin ga. Kuma kowa kuma ya amince kuma ya understand kama muna da the deputy national women's organizer for NPP annex, shine Jane Adukwei Mensa. Domin gan electoral commissioners da dama da suka zo suka wuce, mun ga yadda aikin su yake. Kuma in suka zo IPAC, suna buɗe ma kowane IPAC na wuji na ana ta tattauna she a understand, a agree kama kan akan ga muka saya, mu duka mu yi aiki da shi, shi mu dace. Yau ina magana da kinga, sauran wani assembly elections na ma bai ba, ina ji wai su yi shi on the 9th. Common assembly election, alafari, common assembly election an kare, wai an kare 19th na aka sa wai 19th, amma wasu sun yi nasu sakaran jiyan gano, yanzu kuma wasu kuma da je on the 9th kuma ja yi. So it should tell you the kind of electoral commission that we are dealing with. Amma na jagezi efuta, because the issue is an na suka yi wannan magana su wai niya ɔwɔ aka no no ohun sonson a osuo isa in dai na zo ka mare ni na farko, she na wuce, na kuma ka kara mini mari na biyu, na kuma ka kara mini na uku, sam ba bi na dai happen bane. Kuma yau na magana da kenga, district assembly election na muka yi sakaran janga, akwai mutane da daman da suka yi magana suka ce kamar NDC mun kwashe kujeru da yawa, affiliates wanga assembly members guda abubuwa or those who side with us sun kwashe. Yes, it's true. Amma duk da maganganun na manya da in ce kamar ce yan prophecy ga da suka faɗi ga duka, ba na faɗi ba mu je mu yi kwana ba, domin matan na ba mu yarda da ita ba, and that's the fact. Ba mu yarda da ita bisa ya bar ba mu yi kwana ba.
Me ta taba yi, me ta muku?
Ababen ta da ta yi fita 2020, 2016, 2020 har zuwa yau.
2020 me ta yi?
Na gwada kamar no, ah, 2020 ni ba taba gano cikin rayuwa na ba. A pronounce wanga election result seven times, ba taba ga wani ba. In wani gari ne, inda Ghana wani serious country ne, kaga seven times na ta declare wannan, da an ce null and void election na an koma
And it affected the credibility of the election.
Electoral Commission, absolutely. Ka gani, domin ka duba Afari-Gyan, Afari-Gyan bai taba zuwa ya zo kira result sau biyu ba. In ka zo kana kuwanka, ya ce kawo kawo takadanka, ku kuma ku kawo naku, mu zama mu duba. Ok, gashi na kun confirm, ya ba ku dama lokaci da, domin ya san ina riƙe annun wanga garin na cikin wanga garin duka na cikin annun shi. Kuma da little mistake da dai yin nan ya bari tashi hankali, rikimi ya tashi cikin garin. Isa ina due diligence kuma ina careful. Ina tunawa 208 cikin strong room da fitin tashi batun Bantama da wani wuri aka me ya faru jayi, wai ku saya she e make sure kama ya correspond with the returning officer in Bantama with the signed
Declaration sheet na wannan NDC agent ya sign, NPP agent ya sign, CPP ya sign, electoral commissioner, returning officer Bantama da kuma da kansa ya sign, e confirm. She duba wani copy aka baku ya NDC, she suka gwada copy da aka basu. She duba shi da kanshi copy shi, she duba copy yan NPP kuma, she kuma no, yanzu dai gashi na mun gan gaskiyan inda mistake ne ke gashi, aka correct shi. Yana take time because kakan ka zama electoral commissioner, sometimes ya zama radio wai ku media people kun kawo fitina garin ga, an ce political party sun kawo. Ba political party ne kawo fitina cikin garin ga ba, kuma ba ku media personnel da ku kawo fitina cikin garin ga ba. Wannan da ta kawo fitina cikin garin ga shine electoral commissioner. In dai kin yi aikin ki kan gaskiya, shi kika samu ankuri, kika tuna, kika ba kika ma kanki wazi kamar no, ni umma ne, ni uwa ne, kuma kowane duka ko girma ka ya duka ne, ni uwanka ne ko ummanka ne, kuma yau garin duka na cikin annuna, either make or break. Isa bari in samu ankuri saboda futun da muke da shi, kuma saboda kwanciyar hankali da muke da shi already, in samu hankuri yin aiki na fincin yadda ya kamata, in samu aiki na ya zama ni kamar aiki ne na kowane ne duka duba gane ka ba duniya duka sun ga kamar na yi gaskiya, anya gashi na buɗe, na yi transparency, kowa na kawo kowa on board. To irin wannan nan kowane resource na zai fito cikin kowa na understand kanshi ne, domin me shi understand kanshi. Amma irin wannan posture kamar miji chama ni ne commissioner, isa an ka ciwo ka so ba ku so kuna so ni wannan dan faɗi shi dan yi aiki da shi da ba san ba haka nan ba ne. Assembly election ku ya ku use abin da ku yi wannan laws nan ya ba da wannan iko, wannan su Electoral Commission determine wholly. Amma in ya zo kan political parties in terms of general election, abin da ake ce ma IPAC na wujin ya kamata mu duka mu je mu zama mu agree kamar mu yi kaza, mu yi kaza. Kuma duk all the political parties yau dan bari kowa ya sani, kuma mu yi kwana dan tayi da kowa kwana, in fitina ya zo garin ga ya fito da Electoral Commission nan, ba mu political parties ba ne. Isa mu political party ne kamata in mun je IPAC mu san kamar mun je muna represent the entire nation. Isa mu duba shirye-shirye na da shi da sannan before, during and after election nan, mu duba kamar wani abu ne na ya bi kan anyan gaskiya kuma kan transparency.
So if the in the NDC lalle kun san an tuce ku, an muku sata, don me sa da kuka je court ba ku ya kun prove ba?
Malam Faridan, barka san wani abu. In da ka je court, kana da kan hujjan da yasa da ka je court da shi. Ba ka tashi ka je court kawai. Mun je court kan wani issues ne, ba mu je kan wai kan mu calculation na mu muka yi ba. Mun je court kan me? Kan da seven times ko four, five, six, seven times na suka announce results na isa halwa yau mu ba mu san wannan results ba. Na farko kenan. Kuma mun je court kan wasu infractions. Kuma ka gan the beauty of the court, da Dr. Kojo Afari-Gyan ne je court, she Supreme Court in their own wisdom suka buɗe, suka ce a'a, shiga cikin box a tambaye ka magana, Ghanaians su duka su gani. Cikin wannan tambaya na Malam Fari, ka san kuma da aka kare wannan 2012 court na ya kawo a lot of reforms cikin Electoral Commission system su. Amma yau na magana da kinga saboda 2020 unanimous ya suna shi 9 ko unanimous FC ba su ya su yi tunani kamar no, Ghana muke serve o, ba wani ne ya appoint mu muke serve ba. Isa kamata mu buɗe mu bari a ta tambaye ta magana. In dai gaskiyan ta qualify, she is a competent and experienced enough to man that particular office na take zama electoral commissioner na, a buɗe ta a tambaye ta questions. An tambaye ta, out of responses na data bayar na, because Malam Fari, mu gane ku mu gane kuma nan gaba ba wani court na dai determine kamar ke ka win ko wange win. Cikin laws mu ba shi na wuji, elections are won at the polling stations. Isa inda ya kamata ka win election ka kenan, ba court ba. Court da abin da ya wuji nan ne an ta tambaye question ko an gan gaskiya ma an ce to gashi nan, ku je ku yi reforms nga. All the political parties ku zo together da Electoral Commission ku yi wannan reforms, saboda yan court na ma na ke zama wajen as judges nan, su kuma Ghanaians ne. In gari ya kife, su kuma suna ciki. In ya saya, su kuma suna ciki. Isa ya kamata su kuma su yi part su tanye so a samu strengthening of our Electoral Commission.
A samu strengthening of our Electoral Commission. NPP, ku na matsayin kan wa?
Alhamdulillah, Malam Fari, prophecies kamar yadda ka faɗi, wani ya faɗi nashi, wani ya faɗi nashi, duka suna dokan wani abu kamar irin mutum ya ce wai na guest wani abu hakan ga.
Guess work ne.
Kamar yau ai sun Sun yi maganganu da dama, wani ya mutu rana kaza, wani ya mutu rana kaza. Shekaru 9 kenan, me shi na rayar yau.
Ban son dai ka buga sunan.
Ban kira sunan kowa, sun yi da yawa. Saboda shi yau ina magana da kai ga addinin Musulunci ma bai yadda da waɗannan ba. Isa ni ban yadda da irin maganganu su.
Ko waɗanda suke fitowa suke yi in favor of NPP ma ba.
Shi Malam Fari, Wallahi ban taba zama na yadda da maganansu ba.
Kamar su Owusu Bempah.
Ni Mustapha ban yadda da maganansu. Amma ka gan NPP government, ko yau NPP ka kawo ko irin wani survey ko wani abu haka kaman wani kaza kaza zai faru, NPP muna dukan shi serious party na political party na.
Ji shi wai Bawumia ya lose election.
Shi sa maganganun da ke tafiya yau Ni zama nan ga in Allah ya da, Bawumia is the next president of the Republic of Ghana.
Wai Bawumia ya lose.
In Allah ya da, first in the history. Kuma ina kiran mu duka mu rally behind him. It's a big history da Ghana za mu yi ba taba yin ba, kuma Allah ya da ya faru. Ka gane ko? Amma maganan da nake son yi da yau suke lakama EC, EC ga first in the history ta hanyar ta arrange machine, verification machines. An je election center, verification machines, sai dai wani ya je low battery ko wani abu, duka ya yi aiki intact. Bayan wannan kuma aka yi ya ba yi masuwa cikin polling station ba. By 2 p.m. an kare election. Kowa ya make sure ana zaune polling station zuwa 3 o'clock aka fara counting, ba pressure.
3 o'clock.
Ka gane ko? Ba pressure.
Last election 20
By 2 p.m. duka police stations da dama ya yi shiru.
No, kace 3 o'clock an fara count.
Ina zuwa, ina zuwa. Maganan da kake yin dazu, ina zo ne nan na ji wo.
No, 3 o'clock an fara count.
Da kace ina zuwa. Ina zuwa, ba fara count 3 ba.
Ana duba mu.
Da nake zo ni nan.
Ana close polls.
Ina zuwa, ina zuwa.
Ko?
5 ake close.
Shi sa baya count.
Magana na yi kuskure kan wannan magana ne.
Excellent.
Amma da yake zo ne yana zagin matan nan.
Kamar zagi na mata.
Kamar ba ita ne deputy women organizer NPP.
Na wannan ba zagi.
Ina zuwa, da zai yi magana kuma cikin maganan shi da kake tambaya shi wani ne, shi ce mata EC nan. Bai karya ba. Ka ce deputy women organizer.
Ban zage ta ba.
Sai ka koma ka ce mata EC nan. Ashe ka yarda kamar EC.
Ce National Women Organizer Annex.
Da ya tambaye ka magana sai ka ce mata EC nan.
You go and continue with your
Ka gane ko? Saboda shi matan nan, the best aikin da ta yi magana ga sofa ba taba yi ba, kuma da kwanci hankali ya zo. Me yasa nake faɗi waƙa nan? Muna nan 2012 muka samu Alhaji Bello Mosque, ba shi nan cikin ba police station da ake kira Alhaji Bello Mosque, ba inda police station da ake kiran Finger of God cikin constitution Ghana, police station da ke Ghana duka ba wani wuri. Amma Afari-Gyan ya create ya ba NDC. Results da ya zo muka je an samu wani wuri 27-0, amma ka je ka bincika wurin mun vote. Ka gane ko? Matan nan da Afari-Gyan waye magana aiki da gaskiya inda ya kamace ya kawo kwanciyar hankali. Maganan da yake yin batun polling station yau har an je Supreme Court 2020, sun je da wani magana da ba announce results so bakwai, ba gaskiya ba ne. Ba announce results garin ga seven times ba. Ya kawo mini wannan video da zai play seven daban-daban daban duka ya kawo. Bayan wannan, Malam Fari, mun je Supreme Court 2012 da yau ya bari election reforms ya yi kyau. Me yasa nake ce haka nan? In ka duba election reforms da aka kawo da dama is from NPP government. Mu muke kawo reforms yau a yi kaza. Da muka je Supreme Court 2012, ka gani yadda aka end. Ba su duka maganar su je da yabo, an samu wanda suka yi rayu da case mu, ka fahimce ni ko? Wasu kuma kadan suka yi ra'ayi da nasu, amma su suka doki majority, muka doki minority. It means namu akwai gaskiya kenan. Kuma mun je da pink sheet dukka mun tara, muka je da shi, muka kawo evidence. Amma yau ba su ce sun je da evidence da za su yi national election su zabe national executive su. Johnson Asiedu Nketiah bai sai ya faɗi kamar Kariya suka yi ba. Maganan da suka yi, ba su win wani election ba. Babban su ya zo ya ce wai su daga wurin nan tea suka sha. Ka gane ko? Yau in dai za ka compare batun elections, wallahi we are far better than NDC, domin mun yi ƙoƙari muka je da evidence duka Supreme Court 2012. Saboda shi abin da Afari-Gyan ya yi, manipulate election, ya rig election, ya ba John Mahama 2012, wannan is clearly mun je da evidence kuma an gani. Amma 2020 kuna kururuwa har yau wai an sata ku, kuma national executive sun ku sun fito sun ce wai kariya kuke yi, ba sata ku ba. Which is which?
On national executive.
Asiedu Nketia is your national general secretary.
Shi fito waje zo cika ba sata.
Ah, ba ka nan da za ku je election nan ne, ba ka nan.
Ina tambayan ka da ba ni.
Me Asiedu Nketia?
Asiedu Nketia bai fito ya ce wai maganan da suka yi batun court 2020 election da suka yi nan, ba ka nan ba.
Leak tape na.
Ba ka nan ba ne. Bai gwada evidence kamar ba sata ba. Ok, mu aje wannan gefe. Supreme Court 2020, wani pink sheet suka je da shi wuri?
Ba dole ne shi ka je da pink sheet court ba when it comes to election matters.
Wallahi, wallahi. In ka ce kana da magana, in ka je an tambaye ka to wani case kuka je da shi?
Ba dole ba. You choose the case you want to go and Shi na faɗi ma case na muka je da shi.
Yau ka ce wai kun je ne a gwada declaration of the results, A gwada declaration of the results ko a gwada muku.
Based on the figures the woman declared.
Sai yau ni da zan zo in zama cikin box nan, baka kawo mini ga shaidan ka ba, ya zan zo in zama ka tambaye ni magana?
Aikinka.
Ya za ka zo ka tambaye ni magana baka kawo evidence ba, baka kawo komin da ke gwada kamar yau?
By law, it is mandatory to kawo figures na out.
Ba wani law.
That's the law.
Figures.
Because he's a public officer.
Yau maganan da yake yin yanzu ga wai election is won at the police station.
Absolutely.
Ke no ka faɗi o, sai aka ba wani kowane political party ka provide polling agent ka wurin nan, ka create collation center ka.
Mana sai magana.
Mu mun yi duka kuma kun yi.
Indi DJ Indi DJ from Madina, wani tambaye ka figures da ta bubbuga nan, wanciki aka use aka declare Akufo-Addo as president?
Na ku yake. Wani Figures?
Figures da Jean Mensa ta bubbuga, mu duka mun san ba.
Wani cikin shi ya ji an buga.
Bala fari halwa ni na zama ba san figures na maka declare ba.
Wani ciki. A saboda ba ku koya abu ai. Abin da yasa yau mu muke ra'ayi yara duka su je school kenan, saboda in ka doki wani abu ya faɗi, John Mahama ya faɗi shekaran jiya, su sha taya, wai a taya za su sha polling station election da sun sha a taya. Yau na sha taya yiwa na ji nan, na shiga gida kamin fito an zana wani abu, wa za blame? Amma NPP government muna ba yara education saboda yaro ya koya abu, ko da an je an ajiye shi election center ya yi zana. So we are far better than them.
Masu Salamu alaikum.
Kuma in Allah ya da yaran nan za su win muna election.
Good evening. Please, I'm Marwan Usmanu, the unit committee member for Ruga Electoral Area.
Aba.
Tell Honorable Mustafa Abenase the holiday JDM is bringing will benefit us all.
Ba JDM ke kawo ba, bari ya sani Sasuwe zana.
JDM ya promise kamar ya kawo.
Shi sa ba shi yaron nan yawon shi ranar sallar idi nan duka tambaye mini shi kaman ba holiday yake need ya survive.
Well, ya ji.
Marwan, ina tambayan ka.
Ka ji yasa an ka ji ka turo Ka turo muna ansan ka 0553683010.
Holiday kake need ka survive Ruga.
Wan kuma wai, please, is this guy enemy of Islam? Mun tambaye ka wai kai makiyin addini.
Wallahi na fi shi so addini, wallahi ban wasa da addini.
Or because it's not his party.
Abin da yasa nake support ba mu yake.
In ka ce da aka bi da every message da na dan Ka ta ba da ansa.
Ana ba shi ansa. Eh, na ba shi ansa ba, ni ba enemy addini ba.
Bai dace don masu kallon mu suna samun hankuri
Kuma ka je ka duba ma maybe na fi shi sallah ma. Ka gani, maybe bai sallah, maganan baki yake faɗi.
I will not take. I will not. I will not. I will not. I will not.
Na san ina
I will not take that. I will not take that from you. I will not take that from you.
Ah, to ya zai ce Wani enemy
No, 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 no. No, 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 no.
Ni ba enemy musulmi ba.
Bani continue and read message. Mic in kama is off. BG. We're here in Libya. Wannan mutum Libya yake turo muna wannan sako. We're here in Libya. Sunday is the serious day of work because here is Islamic country. We assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening to you all. My name is Malam Fari. Suna me name na kenan. From Nima.
Please, we need the holidays. Ordinary voters will vote for JDM and Zach, independent candidate for Madina. Yeah. Zach for Madina, yeah. We Michael Al Hassan. Okay, Michael Al Hassan FIFA kenan, na san shi. We great work, Baina TV. #Fari, #Ma'auni. Wan sunanta wai Sufaya Kasim Larry. Wai Malam Fari, please tell the NPP guy that Muslims need these holidays. Please, Malam Fari, if you are emotionally attached to your tribe, religion, or political leaning to the point that truth and justice become secondary consideration, your exposure is useless. If you can't think beyond petty sentiment, you are a liability to mankind. Audu Ibrahim Abeka. Abeka ne yake turo wannan sako. Assalamu alaikum, Malam Fari. Please let the NPP man know that Ghanaians are already tired of them. The NPP man is just doing their usual things, which is heckling their opponent. I'm praying for NDC to come to power come 2025. I'm SS Usman from Accra. Bawumia and Sosu will lose in Madina. Baka kara sunanka ba. Wai Salam Malam Fari, the holiday will facilitates the development of our brother, the development our brother is talking about. One needs enough time to relax and organize himself for development. So the holiday will do that. Actually, believe we need about 4 days holidays in Ghana for Muslims. Christians have 25th, 26th, New Year and Easter for holidays. Why can't we have the same? A holiday for Eid al-Fitr and 3 days for Eid al-Adha by Sheikh Uthman Umar Al-Huzaifi. Really love the holidays. Sufaya Kasim Lari, all former MPs' children. Oh, Charlie. Oh. Jalaluddin, if indeed the NDC had any evidence, they would have proven it in court. This is to you, Honorable. Tell the NDC guy to give us a break. They went to court to disgrace themselves. Here in Libya, we have 4, 5 days holidays after Eid. He can testify to that. Why is he dodging the question? The election is likely to be rigged because NPP would like to do anything possible to make Bawumia the next president. The other opposition parties must be vigilant. This is from Sheikh Uthman Umar Al Huzaifi. Madina constituency secretary has suspended NDC financier. Where is Madina MP? Ask the secretary. No, you can even zo na komo kai shi ka address kan bari in continue with the message because na pause yanzu ga sauran sun saura bayan karanta. Where the NDC youth in Madina are sleeping under footbridge while the MP is enjoying in America. Good evening. I'm Abdullah from Nima. The people who are working need holidays, but those who are not working are already in holiday. From Voices from Afar, NDC is going to win the 2024 elections with the help of Allah. Allah. But Medina seat with the current MP, Sosu, who is now dot, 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 will not be part of the ninth parliament. The majority of Ghanaians don't have short memories, inshallah. 2024, Bawumia will win from Alaji Sewa. Well, we Yusuf Imran, Baina TV is indeed the best. I really enjoy watching this show. Malam Fari, Allah bless you and happy belated birthday. Nagode. Nagode, correct. John Mahama is promising us, and all what he's saying is out of bounds. I'm not a follower of politics because that's the main name for politics. Away, I'm not a follower of politics because that's the main name for politics. But the NPP man is out of bounds. Salam. Baka kara sunanka ba. Next time you add your name and where you are texting from. One way from Sabon Zongo. Salamu alaikum. NPP is not against the holidays.
Suggestion for Muslims, but it's JDM's dot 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 that stinks and is the sordid act the NDC is against, not the holiday suggestion. Sosu has benefited from Honorable Boniface from 2016 to 2019. As to what that means when they send, she yes, sani. At this point, na banka addressing shi in 2 minutes briefly. Ya so in komo kanka, ya so mu pick calls.
Simple. Misali, na kawo cement, na mu yi gidan bisa, na kawo cement, na kawo blocks, na kawo ruwa a tama, na kara kuɗi wai mu gina gidan bisa, da kawo iron rods, muka gina, muka fara gina, mun gina foundation na, domin dole foundation da aka fara gini. Mun gina foundation, very solid foundation. Abin ya tashi ya je sama. She ni na kuma na bi baya, na zo ina ta kakare, ina kakare, ina kakare foundation na. What does that mean? Bari in bar ka sawara. I as a constituency secretary, I do not have that powers kamar in suspend wani cikin party. A'a. It is the constitution of the National Democratic Congress ke da wannan power in suspend.
Wa ka Suspend?
Mun suspend mutane da dama, ba mutum guda ba. Amma the issue is, I just want to make it brief, just as you say, in 2 minutes. Kagan yau kaya ka zama wanga ya suna shi World Bank director, ko ka zama the governor of Bank of Ghana, ka kawo kuɗi duka, kana sponsor party, kana komai a support party na. She ke the same person da kike kawo kuɗi, wai kana kawo kuɗi kenan o, a sponsor party, party ya dace o. She ke na kuma ka fita waje ka je kana bata party nan. It doesn't add up, it doesn't add up. Ke ka ce kana kawo kuɗi, kamar yadda wannan mai shi ne cewa ruler na, ban san ruler ne yake gwadawa ba, because I know plenty rulers da suke kiran kansu financiers, financial ruler da abubuwa suna. Yes, because political party, it is individuals who come to support. Saboda shine wani lokaci muke clamor for the political party support bill by government, so state will take charge of that. Amma as it stands now, individuals ke zuwa suna support and groups.
Are there issues in Madina?
We don't.
NDC.
We don't. We do not. Ba mu da kowane issue. Don me ina ce ba mu da kowane issue ba? In dai party ya ce kamar Alhaji da Maimuna su party ke ce wai me ku saya muna. Alafari, what's the big deal in this? As a party member, party which is constitution, na ce party here, I'm being careful, which is the constitution of the party, ya gwada kaman wani da wani muke son su saya. Menene ne ni da ke naka dai mun zama party members na mu ne mu support, then the party succeed. It's simple. That's the only issue that we have. Isa in dai an ce party ya cire wani da wani, kamar wanga da wanga biyun ga da mu da su.
Wrap up ka ba.
She ni in tashin ce kama saboda ni na zama secretary, saboda ke Malam Fari ban son face ka ko ban yarda da ke ba, saboda ni da ke akwai wani difference tsakanin mu. Isa saboda ni da ke da difference, even though constitution party ya gwada kamar ke Malam Fari da Malam Mustapha da mu da ku, amma saboda ke ban son batun kana shi to kuma a'a, ni do constitution ya ce ke da mu da ke, amma ni ban yarda ba. In ban yarda ba, bari mu wuce hanya na, in je da na yarda, in je in follow wannan. It's simple. Ba dole bane ka so wani, amma once you belong to that particular association, you do what the association has directed you to do. Isa kai ka kawo kuɗin duniya duka, bayan ka kawo kuɗin duniya duka, ka kara kamar wayo a doki a support party, she kuma an ji daɗi ana support party, she kenan kuma ka je ka saya tsakani cikin mutane ka ce kamar a'a, eh, ni dai wangangan da shi ba na party ban na, ko wangangan da shi ba party ya ce kamar shi damu da shi ban nan, shi nake so. Wannan ke da kanka ka kira constitution nan kamar constitution party na a deal da ke. Yasa ku yi hankuri jama'a, ku bar ni out, domin ni ban da wannan iko, ban da wannan power.
Wani wani gaya Ma, please tell the NDC man he is very intelligent. He should keep it up. From Musa Kariki. Kariki from Sabon Zango.
Na gode, albarkacin ku muke cin gaba.
Bani zo wurin ka. Ya so.
Maganganun da muke yi batu NDC su ji da kansu.
In 2 minutes.
Maganganun da muke yi, kagan holidays da muke batun holidays. Ah, na text messages na nake son respond.
Final wangan kai because na so.
Yau wani na kawo Libya suna da five holidays. Libya, ni na zauna Libya. Libya aka yi Idi. Kuma baka dokan kasan Libya. It's a Islamic state. Kasan Larabawa ne. Addinin Musulunci yana da ƙarfi wurin. Ka gane ko? Kuma suna rule Juma ne ranar hutunsu. Amma Sunday, kamar yadda dan wai faɗi, Asabar da Ladi ana serious business. Shi yasa yau in dai an ce za a kawo muna holiday na after Eid, ban ce bai da kyau ba, amma shi musulmi ke need yau. Muna da holiday da kake magana, ina nan ga na yi shiru, ka gane ko?
In 2 minutes.
Yau maganan da nake yi, holiday already muna da holidays, kuma in dai mu yi ma juna gaskiya da adalci, in aka yi Idi aka kare ma, after holidays na muna mu yi Idi har one week.
No.
Muna cin sallah mu har one week cikin zango. Wannan ba government ya announce ba. Yau ga
Ana son a yi shi official.
Yau ka shiga Yau ka shiga cikin kasa, yau ga da na shiga gari yau, wallahi an kare holidays amma gari shiru ne.
hukumance.
Kowa na da incin kanshi da yake aiki da shi, wani na da excuse da yake aiki da shi, amma important nan tun da an ba da holiday ana zaune, holiday nan na aiki. She yau kuma muna kururu holidays in Ghana ya yawa, ka gane ko? Mu matsalar mu ne holidays in Ghana ya yawa nan, kuma mun san holiday nan yana koma da kasa baya.
Saboda shi da President Mahama ke kawo 24 hour economy na.
Yana kawo, yana koma da kasa baya, ka gane ko?
Aiki na goma.
Saboda shi yau in dai holiday za a zo a kara, ba mu ci abu mai abin da bai da kyau ba, amma bai kara ma kasa da musulunci komi ba.
Ba holiday saka kamar ko bane wanga Muslim.
Ok, masu kallo, kuya kuma ku shigo ciki.
Ka gane ko? Bari land da yake magana, ina zaune nan.
Kalan 055
Ka gane ko?
683 010.
Saboda shi maganan da ni nake so.
Bani wangan announce phone line na ka continue. 0553 683 010. Masu kallo, ku kuma kunya ku shigo ciki zatuttuka da muka tattauna, kuma ku tofa albarkacin bakin ku a kai. Ya ci gaba.
Ba mu ce holiday bai da kyau, amma holidays na nan already, ka gane ko?
Amma ka ce babu
She yau kuma musulmi muka yi Idi, wallahi muna cin sallah har one week. Wallahi muna gani cikin community mu, wani na yara na zuwa barka da sallah ko ina.
Alright, mun samu caller kan first caller mu kan line.
Wanda ke son ke zuwa aiki.
Ya hankuri.
Assalamu alaikum.
Sunan ka da inda ke kira.
Nan kun suna na Mutare Amasama.
Wa muna jin ka.
Malam Fari, na gaisuwa.
Muna amsa.
Ina gaida secretary na NDC na Madinan nan ma.
Na gode ƙwarai.
Allah ya ja zamani ki.
Amin.
Yana buɗe muna hankali fa kan lamurna da yawa. Mun gode ƙwarai. Kai kuma Allah ya ja zamani ka. Insha Allah.
Amin, amin.
Amma magana guda nake so in kara ne, hanyoyinmu ba kyau. Hanyoyinmu ba kyau. Shi yasa a duba muna wannan kuma insha Allah.
Mun ji, mun ji ƙwarai.
Kaɗan nake son faɗi.
Mun gode da naka kira. Kai kuma kaya ka kira mu 0553 683 010.
Assalamu alaikum.
Kai kuma ka tofa albarkacin bakinka kan zatuttuka da muka tattauna a kan shirinmu na Ma'auni. Muna da caller kan layi. Yankuri, sunanka da inda kake kira. Wa alaikas salam, sunanka da inda kake kira.
Sunana Idris, ina call daga Gomoa.
Masha Allah, muna jinka.
Farko ina gaida Nana Akufo da Mahamudu Bawumia.
Na'am.
Da yau suka iya suka kawo aiki da ya buƙata a cikin zangonninmu, har jama'a ya gani cewa kamar lalle muna wahala, muna aiki muna wahala, ya kara muna holiday. Da mun so inda lokacin shi da yake kan kujera ya san kamar cewa mun cancanci a kara muna holiday. Kuma ina son yan uwayenmu su sani cewa kamar dukan wanda ake ma shugaban kasa, da lokacin da ka ware baki ka tsine ma shugaban kasa, kanka kake tsine ma, ba shi ba. Don because shugaban kasa ya zo muna da ababai mai dama, ya kawo muna free SHS. Free SHS na kuma ba mahalukin da ke benefit free SHS ya kai mu yan zango, don mu ke hayyafa muka fi kowa. Don Alhassan yana da mata huɗu, yana da mata huɗu, ya kasance mata hudun nan kowane su suna da ɗa da yake zai shiga SHS. Ya zama na kai mai gida kana aiki, ainihin one month ma baka samun kuɗi ya kai 50 million.
To don Allah, in haka ya same ka, kai ka kai yaran duka school. Don Allah, muna yaudarar kanmu. Ka ga mai gida yana da mata guda, yana fama da ita, yana fama da ita, ita ke abinci ma ya ci. Yana da farka waje. In yayi yawo yawo ya je ya samu kwanshi, sai zai karma farkan nan, sai shigo gida da tsinuwa: "Allah tsine mai shugaban kasa, Allah." Sai matan ta damu.
Mun gode.
Suna kusa ma kiyayyen. Wallahi wannan ba zai bar ku samu nasara ba.
Mun gode.
Don because wallahi ba za ku samu nasara ba. Wallahi ba ku ya ku yaudari Allah fa, ba ku ya ku yaudari Allah.
Mun gode, mun gode.
Wallahi cikin takaici za ku cika.
Mun gode, mun gode. Kai kuma kai ka kira mu a kan 0553-683-010, kai kuma ka tofa albarkacin bakinka. Ya hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana ta Sallah daga Nima.
Wa sunanki ta Sallah daga Nima, tofa albarkacin bakinki. Muna jinki, ta Sallah.
Eh.
Tana jin kanta.
Ta Sallah, kina jin kanki kan talabishin?
Ina ji, Eh, to.
Eh, ki kashe TV na mu yi fira.
To, ni dai ra'ayina ne kan holiday nan.
She's listening. She's low volume, low volume kawai. Low volume nan duka.
Ya hankuri, idan kuka kira na farko, in kuna son mu yi fira, fira mai kyau, sai ku kashe muryan talabishin ku. Akwai caller kan layi, wa kenan? Wa ke kan layi? Hello? Idan kuka kira yanzu, idan muka pick call muka ga kana jin kanka, kana sauraron kanka, mun drop call. Caller kan layi, ya hankuri, wane ne?
Hello, salamu alaikum.
Na'am, sunan ki da inda ke kira. Wa alaiki salam, sunan ki da inda ke kira. Kai kuma kaga kira 0553683010, sunanka da inda kake kira.
A sunana Ahmed Tijani daga La Paz, Nima Town.
Muna jinka, Ahmad Tijani.
Da na dai shigo daki nake jin program nan, to kun wani magana game da holiday, at least wangan pandit NPP nan, shi ya batun holiday nan kamar ba shi Ghana ke ni da yanzu ba. Well, gaskiya I buy with him, but reason da ya bayar nan bai da ƙarfi. Da ya faɗi wani abu da ke da ƙarfi ne da ya wanga, don reason da ya bayar nan bai da ƙarfi. A gar mana bai san abin da yake faɗi ba kenan. Ka fahimce ni ko? Moreover kuma ya kawo batun free SHS. To, kaga batun free SHS da ya kawo nan, to mutum kaga gaskiya ka ɓoye gaskiya saboda politics, shi ma kawo batun Allah ciki, Allah ya kama ka. Ka gane ai, shi ma kawo batun Allah ciki ne, ba politics zan yi ba. Batun free SHS da ya faɗi zan faɗi wani. Ka fahimci ko? Kai ka kawo batun Allah, free SHS sun ga wallahi, brothers ku duka da masu ji, ya kawo damuwa fa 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 fa. Free SHS ga ya kawo damuwa. Wallahi irin da free SHS ga ya haifa ya fi is less than baro wanda ya baro makasan Ghana for student da suka je SHS na. Yawanci in suka je boarding nan, yawancin suka koma gida zauna 3 months nan, ya bata ba bai fa serious. I don't want to go.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske da kira da kamuna. Wai salam. Na mun gode, mun gode. Wai salam Baina TV, keep up the good work. Malam Fari, nice job. Staff from staff you looking good. That's what he's saying here. One DJ Black from Nima.
Staff kenan.
But I don't know who the staff is.
DJ Black yana mamu.
Bawumia is winning the 2024 elections, inshallah. The gimmicks of those fake people who call themselves prophets Who couldn't see that COVID-19 was going to hit us in 2020. I call them political analysts, not prophets. They are a disgrace to the Christian faith. When we Madina ordinary voters, we are voting for JDM and Zach, independent candidate. We don't want dot, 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 dot. Ah, this man, some countries have more than 16 days holidays, and they are far better than Ghana. Charlie, this man, no, I will not read that.
Ah, read mana, ni
No, I will not read that. Wai Muslim development has no direct relationship with holidays. Our development lies in active political participation and strong educational endeavors and institution. We can develop through education and active participation in politics. I believe that's the way forward. By Sheikh Umar Usman Umar Al Huzaifi. I think this is about the third message you are sending. Thank you very much. We see someone to the caller. Why some of our Muslims, kai, when they are settled with 400 Ghana cedis, then they start to talk what they don't know. Free education for where? Does he know the meaning of free education? Kai, our people. John Mahama is in the lead in 2025, inshallah. I think we can still pick some calls. Yeah. Yankuri, wa ke kan layi? Hello. Hello. Hello.
Hello. Salamu alaikum.
Na'am, sunanka da inda kake kira.
Malam Fari, dan uwan naka ne.
Babawo Abu Abu Kumasi, muna jinka.
Allah saka maka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai da naka
kuma Allah saka mai da alheri.
Amin.
Mustapha Benati ba abinda zai zo ya faɗi muna. Ya zo zai faɗi muna. An zo an yi muna ƙarya, an yi muna ƙarya da zo. Malam Fari, batun free education. In dai kana so ma yaranka good education, baka dokan yaro ka kai free education dai ka san ciwon yaranka. Yau ka duba irin yadda free education ya bata. Ba ina gaya maka yau, misali ka je Islamic da aka zo aka buɗe school before a zo Christmas holiday nan, akwai brother na guda na ce maka yayi bashi getting to 3000 Ghana cedi. What free education kenan ba? What free education kenan? Ya sai wani, ya sai wani, ya sai kai. Mutane da dama an zo ana kuka, ana cewa kamar zan ci a dan ana cewa kamar free education nan kenan. Ba da Fari, ba ka gina gida ba gina foundation ba. Ya kamata su fahimci haka ne ko free education ba ce bai da kyau ba. Free education yana da kyau, amma ka san yadda za ka yi ka gyara free education. Misali ba John Mahama da ya gina school, sai cewa ya gina cikin daji. Yau ga school su ne duka mace zai da dubu ke yawo cikin wannan school su. Wannan bai amfani da free education. Shi yasa mutane ku zo kan oi, in za ku yi magana, ku yi maganin da mutane za su fahimci, ku yi maganin da mutane za su san cewa kamar a abinda danwa ke faɗi wannan lalle an gamsu abinda yake faɗiwa. Amma shi ku zo ku ce abinda ba haka ba. Yau ka duba hanyoyin dama ya bata. Yau ka duba kuma ta to Accra, Allah kiyaye, Allah kare irin manya manya asirukan da yake faruwa. Sai ku zo ku ce kun gyara hanya, kun gyara hanya. Duba irin manya manyan kuɗin da kuka ci. Yau ku duba irin fashin da Ghana ke cikin wanga zamanin nan, ku zo ku ce ku yi aiki. Wani aiki kuka yi? Eh, kun yi aiki kan aljihun ku dai, shi aljihun kuka yi aiki. Sai za mu taba da nafi don Allah da Annabi, ka san ka in za ka zo ka tabu ka san maganar da kake yi. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai a Babawo daga Abuabu Kumasi, mutanen Kumasi, mun gode ƙwarai da gaske, especially the people of Abuabu. Let me read this message before I take my. All right. Bari pick the caller now. Ya kuri, wa ke kan layi?
Allah ya shiga.
Kana saularin kanka, sabida haka please don't listen to yourselves on TV. In ka kira shi ka kashe muryan TV. Ya so mu yi fira ko? Wa alaiki salam, sunan ki da inda ka kira.
Sunana Bilkis, ina call from sama sama a Ciyama.
Masha Allah.
Ina gaida ku, barkan ku da warhaka.
Sarauniya Bilkis, muna jinki.
Barkan ku da aiki.
Barka kaɗai.
Eh, yanzu wani ra'ayi da nake so kawo kan batun free education. It's a good policy, although. But amma kamar yadda dan wani faɗi, wannan policy ya kawo damuwa sosai sosai. Saboda yara da yawa da suka kare su Within that year an zana exams, sai ka da yawa da irin da kamin a zo a buɗe school nan kuma da yawa an kai me shi ya sauka gida for about 3-4 months. Isa waɗannan yaran kuma da suka saura su, wai ba kuɗi kenan o, aka kai musu free education suka yi. Yanzu kuma waɗannan yaran kuma ya ake yi da su? Ya government ke yi da su? Don me shi ya haihu, future shi na ɗaya kenan, government bai san da shi ba. Isa ni ma ra'ayi na kadan ke, yana da kyau, bai da kyau. Isa wani abu za a yi kamar yadda dan wayan faɗi, abu ba ka gina foundation ba, ya za ka yi ka blocks? Isa ni ma ra'ayi na kadan ke.
Mun gode, mun gode Bilkis, Sarauniya Bilkis daga Amasaman. Wai assalamu alaikum, this is Hajiya Atika. Hajiya Atika, Hajiya Atika da na sani ne. Wai Baina TV connected to the world. It is not that Mahama is coming to say they should give us holiday. Now Muslims are eyes have opened. So what I'm trying to say is Dr. Mahmoud Bawumia to the world. And also all those saying free SHS is bad is not true, because they pay money, then it is illegal. Okay, what I'm gonna take is it is illegal for them to pay money. That is what she is trying to say. Actually, ba mu mu ɗauki wani call kuma sabida haka dan dawo wurin Mustafa.
Bata Malam Fari, ina ji ka ƙwarai.
Yi magana ya so ka sauka ya so mu je wurin.
Abinda nake fadiwa tukun yawaye suka shigo. Kagan batu free senior high school. Yau, inda ana biyan school fees sannan a sai kaya books nan, bai zama double ba. She yau government ya ɗauke batun school fees. Ana ba yara abinci school. Kuma school yana da kyau. Komi aka so ma an samu challenges, sannan a zo a yi gyara. Yau yan waye na cewa free senior high school bai da kyau. Su je su ji John Mahama 2015 da messaging free senior high school ya shiga. John Mahama wai shi ya soma free senior high school. It means John Mahama na musu kariya kenan. San suna magana su yi tunani, su duba maganan da suke yi. Bayan wannan, na biyu, in dai ka samu opportunity ka call, ka gane ko, ka yi maganan da ya kamaci. Yau in dai caller ka ce wai ni na yi magana, Allah ya kama ni. Malam Fari, shi ya Allah zai yi da shi.
Allah ya daure shi.
Shi Allah ya tambaye shi. Ka gane ko? Shi sa maganan da muke yi ya kamaci mu yi magana bakin mu. Bayan wannan, dan wana brother na Babawo, caller from Ashanti Region. Babawo, wallahi ni ban kariya.
What I don't allow is for you to respond to the Kai ka address issue Respond to my callers.
Ah, ina respond caller nan ne. Okay, bari in cire sunan shi ciki. Eh, na cire sunan shi ciki. Ka gane ko?
Su suke zama suna ko me kuma kuke ga ba su ra'ayi da ku, amma suna zama su samu hankuri su.
Na sani. Ai shi ma ya refer, bai kamace ya kira suna na direct ba. Ya kira Mustapha. So I have to respond to him.
Eh, amma Eh, amma shi ka yi hankuri.
Ya kira Mustapha. Ba ka stop shi ba.
Shi ka yi hankuri.
Ya kira Mustapha kuma three times. Babawo na call yana zungule ne ya ce yana Kumasi. Kar yake yayi.
Baba, next time ka call two
Ya ce ni na karya o, amma shi na karya. Bayan wannan kuma, wallahi kowa ya sani, wanda ke tafiya a Accra to Ashanti Region duka ya san anya Kumasi yana ana gyarawa. In ka ke Pokuase ma ba yi ba ne. Amma ya ce ni na karya, kuma shi ke karya.
You see this, how I don't want you to personalize it.
Ka gani. Ya kira ni suna na direct. Baka na shi ba, three times ya kira.
Na zuwa. You see,
An dai kai haka baka yi ma ni ma adalci ba.
Next time mun magana ya kira kare kira three times.
Na zuwa, bani address this issue because we are live on TV so that he understands. Zaman position kan nan da kake da shi, kana da dama da dama da dama da dama ka address everything da ya zo ya gaya. Kuma da zaman ka nan, ina zuwa, samu hankuri, samu hankuri. No, zaman ka nan dai, samu hankuri.
Ka samu hankuri. Zaman ka nan sai dai ka yi haƙuri dewa.
Ah, ni ban fushi. Ni na respond ne, fushi ba.
Domin In your response, don't address and personalize with callers. Kai kana zaune nan, kana zaune nan da fuskanka, ana kallon ka. Shi caller da ya kira ba ganin shi. So I'm just telling you, dan shigo ciki ya so mu tashi.
To Kaga yanga inda Wanga Babawo, na ce Babawo ya sunan shi.
Shigo cikin mu tashi.
To, abin da zai zo kenan inda staff ya yi magana wai President Mahama 2015 ya gwada kamar shi ya kawo free SHS. Gaskiya ne. Kaga mu musulmai ne kuma mu muminai ne, siyasa muke yi, kuma Allah ya tambaye mu gobe kan yanda ka yi ka live rayuwanka. Bakin mu ranar kiyama ya yi magana, an ci mu kunni ko ina mu ya yi faɗi nashi. Isa an ka gan gaskiya shi ka ji gaskiya ka shift da shi inda ya kamata.
Bai ce shi ya kawo.
Yeah, 2015 President Mahama gaskiya ne ya faɗi kamar yadda ka faɗi, gaskiya ne kuma President Mahama ya kawo. Amma bai kawo shi free, ya kawo shi free day senior high school. Free day senior high school ya fara da day students na kai musu free, kuma ya fara ne as a model wujin nan an fara nan kan wanda kai da kanka ce kamar komai ana fara sha ja ai me a san da jarawa ko ba kana ba. Isa ya fara da free, oh, saman kuri, ya fara da free day senior high school ne.
Shi sa wanci kuka ce fake Wanci kuka ce fake nan?
Sai a ci gaba. Ina zuwa, kaga an fara da day na based on that na kan day na mun gan challenges da ke cikin doki mu correct shi.
Wanci kuka ce 419, Zak Wanci Fifi Kwetey ce 419?
Waye faɗi?
Fifi Kwetey.
To, ranar Fifi Kwetey dai zo kan studio she maybe answer wannan.
Ya ce all lie be lie.
Honestly, all lie be lie, wani dai wani yayi magana shi wai die be die be die be die.
Free SHS is all lie be lie.
Amma bari To, bari ba da wannan ansa. So gaskiya ne mun fara free senior day school saboda me? Mu duba challenges na ke cikin ko associated challenges na mu correct shi, mu build upon it. Mafarin shi kaga e-block sun zo is part of the agenda. Isa inda mu in suka zo nan, kagan ka duba lokacin suka zo, Addo Kufuor, former defense minister, da Courage Quashigah su yi magana wai free senior high school gaba ɗaya universal nan ba easy bane, because yau in ka duba public debt mu in terms of free wanga senior high school kawai ma ba easy bane, because me in dai kuka continue with the progressively free, which is from the day senior high school free na, in kun continue shi kaɗan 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 with the e-blocks ne sauran na ba complete ba, ku complete shi, in wannan kuma ya zo on board, then you will now have a full fledged na an yaje kowa da gaba ɗaya as free, both boarders and day. A gani. Amma mistake na suka yi ne na suka zo na wai gaba da no mu day na mu bari day da mu da kowa gaba da kowa gaba da shi ya kawo mu inda muke yanzu haka. And it's true, ni na da ke yaro na ya je school.
Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo ƙarshen today's edition of Ma'auni. Kamar yadda kun ka sani, wannan shiri muna kawo muku ne ranar Laraba, lokacinmu ya kai. Sai ka yi hankuri, lokacinmu, no, lokacinmu ya kai, sai ka yi hankuri because we are supposed to close at 10. Mun wuce 10. The callers are very, very important. As for the callers, they are extremely important. The callers are extremely important. Mun gode muku ƙwarai da gaske da lokaci da kuka samu kuka zamna kuka karanta, kuka kalli wannan show. Muka kuma buɗe lamban waya, ku kuma kuka shigo ciki kuka tofa albarkacin bakin ku, da wanda kuma kuka send muna naku sako kan Facebook da kan WhatsApp text mu. Insha Allah mun karanta wanda za mu iya mu karanta. Messages na da yawa, ba mu iya mu karanta duka. A wanda dai muka samu musu dama mun karanta. Ranar Juma'a na dawo kan wannan dandali gabatar da shi wannan shiri. Wanda suka taimaka mini, Khadija Kubra Kailani, Astu Janka da kuma Dani daga MCR. Executive producer always Jamila Umar Tambasa. Sunana Malam Fari. Ku kasance da Baina TV, connected to your world.